An ce ka fi so ka fito a jarumi, baka so ka fito a mataimakin jarumi. Me yasa?
To ai wannan Hausawa sun ce da arziki a gidanku, da arziki a gidan wasu gwamma a gidanku, a gidanku ma a hannunka. To shi jarumi gaba ɗaya shi ke leading film ai. To kai kuma kullum zan so a ce ni ke leading film ai, ba ina ta supporting supporting ba.
Me alaƙa ka da wannan M Sharif wanda kukan fito, kuma gashi mataimaki kake fitowa?
Umar M Sharif abokina ne gaskiya, ko in ce amini na matuƙa, don kusan tare muka fara harkar fim da shi. Harkan waƙe-waƙe da komai tare rana ɗaya muka fara shiga studio, muka fara abubuwa da yawa da shi. So amini na ne na gaske gaskiya, kuma kusan unguwa ɗaya ma muka taso.
Amma yanzu kamar ba a ganin ku tare a wajen act. Me ke faruwa?
Ba abin da yake faruwa, kawai shi ya karkata akan harkar waƙoƙinsa sosai, sannan ni kuma gaskiya ban damu da waƙar ba yanzu. To kaga dole in dinga zuwa inda zan dan samu abin da zan dan sa a bakin salati.
Wasu sun ce manyan furodusoshi ne suka ɗaure masa gindi har ya zo ya kai wani matuƙa. Kai baka da mai gida ne?
Eto akwai manyan furodusoshin da suka tsaya masa, kuma dama sun tsaya masa ne sakamakon alakan da suke da shi tare. Ina da mutane sosai a producers, amma dai ba zan ce ga wanda shi ya tsaya min sai na kai inda yake so in kai ba. Gaskiya ba ni da shi.
Me yasa ba ku da kyakkyawar alaƙa ne?
Ina da alaƙa da kowa, kowa kuma yana sa na films ɗinsa, amma dai a ce an tsaya ma ne dai kai da fata sai ka kai inda ake so ka kai, gaskiya ni ba ni da shi.
Na gani a wani ɗaukan shirin fim mai suna Wata Mafita. Kusan a location ɗin daga jarumai har ma'aikata suna ta zolaya ka, kun zama abokan wasa. Me yasa kai ne kake ka zaɓa haka, ko dai su ne suke wasa da kai haka?
To gaskiya ina da wata ɗabi'a guda ɗaya. Duk inda na je a matsayin bako, saboda a set ɗin akwai inda ban taɓa ganin su ba sai a set ɗin, musamman wanda ya fito mahaifinmu. To duk inda na je na zauna na zama bako a wurin, to insha Allah kafin in tafi sai na bar wani abu da ko yaya wani ya ganni ko ya ji sunana sai ya ji damuwa mu ƙara dawowa mu yi wannan zaman da muka yi. Kuma haka ya kamata duk mutum ya zama, ka zama very friendly da mutane saboda halin rayuwa. Akwai abokan sana'armu da dama da sun rasu, wasu yaban su ake, wasu kuma sabanin haka ake. To kaga ya kamata a ce mun zama cikin waɗanda ake irin wannan yabon, so shi yasa na zama haka gaskiya.
A matsayinka na jarumi, idan baka fita location ba, ya kake sarayar da awa 24 ɗinka daga wayewar gari zuwa kwanciya zuwa bacci zuwa tashi daga bacci?
To gaskiya ba acting kawai na tsaba, acting film ɗin kawai na tsaya mawa ba. Ina business na kasuwanci, so wani lokacin ma in an kira ni film ɗin ma yana taɓa business ɗin. Inda aka ce gari ya waye, da wahala gari ya waye babu inda nake so zan je. So shi yasa wani lokacin ma an ka zo kai kwanaki a set ɗin zaka ji wasu abubuwa sun ɗan tsatsaya ma, sai kai ta kama kama yadda za ka yi ka kakkamo su ka su kubce gaba ɗaya. In dai aka ce bana set, to wani lokacin ina harkan properties, ina wuraren ya za mu ga mun sai da filaye da sauran abubuwa makamantan haka.
Akwai wasu lokuta da jarumi yakan samu kansa baya sakewa cikin jama'a saboda nuna shi da abin da ya yi, a ce ga jarumi kaza, ga musamman yanzu lokacin waya da kayi wani abu wani ma yi recording ɗinka da shauransu. Ka taɓa gamuwa da wata matsala sakamakon fans sun ma wani abu haka, ko na soyayya ko kuma na rashin soyayya?
Gaskiya na gaggamu da na soyayya, don wannan dalilin ne ya sa wani lokacin in zan zo Kano sai na zama very careful. In dai aka ce zan zo Kano, to ina zama very careful saboda jama'a. Wani lokacin dan abin da ya kamata in yi ko yawo a napep, don ni ina Kaduna ba ruwana, ina yawo, wata ran ma zan yawo a kafa fiye da yadda mutane suke tunani. Amma saɓanin Kano, in na zo Kano ina zama very careful, ina mantawa na sa face mask sai na zo Kano. Wata ran in na zo Kano ma saboda jama'a sai na kira waye mai moto kusa in ban fito da moto ba saboda jama'a. Gaskiya ina samun wannan abun a jihar Kano matuƙa.
A fahimtar ka, me yasa mutan Kano suka fi kamar nuna suka fi marari a kanka fiye da Na jihar Kaduna?
To, mutanen jihar Kano wasu irin mutane ne da babu irinsu a ƙasa Najeriya gaba ɗaya. Su ko mutanen Kaduna, kaga su a kullum abin da suke nuna su big boys ne. In an gan kama kai wannan ƙyale shi kawai, na san shi wane ne. Su kuma Kano gaskiya in dai za a ganka kawai ana son ka, to fa ana son ka ne, kuma za a nuna ana son ka matuƙa sosai.
Wasu jarumai suna ɗan karkatar da akalarsu daga ainihin acting su ɗan shiga harkar siyasa. Wasu mawaƙan ma haka. A naka tsarin ya abin yake?
Gaskiya wannan shine matsala na babba ni akan 'yan fim ɗin Hausa. Maganan harkar siyasa nan. In mutum siyasa zai yi, to ya ajiye fim ɗin ya je ya yi siyasa. Siyasa abu ne mai kyau, abu ne da zai kawo ma ƙasa, al'umma, sana'a, masana'antar ma ci gaba. Amma raba kafan nan, mutum ya je wurin 'yan siyasa yana harkar fim, saboda babu wani ɗan siyasa ko ɗaya da yake ɗaukan ɗan fim ɗin Hausa mai mutunci ko mai daraja. So ina ganin wannan abun ba ƙaramin kuskure ba ne, wai kana harkar fim, kana da al'umma, kana da mabiya, kana da baiwar da Ubangiji ya ma, kana tashi kana zuwa gaban ɗan siyasa. Idan kana tunanin kaman yana ɗaukan ka da muhimmanci, in mata ɗaya gare ka, kana so ka ƙara na biyu, ka ce ya baka yashi, wallahi billahi ba zai baka ba. Idan baka da mata, ka ce da Allah kana buƙata ya baka yashi ka aura, wallahi ba zai baka ba. Iya wannan buƙatar da yake da shi naka na mabiyanka, kawai a ganka da shi, ko ka yi magana a kansa, ko ka yi tallansa, ko ka ɗaga hannunsa, ko ka sa postansa a page ɗinka, buƙatar da yake da shi kenan. So gaskiya ni bana goyon bayan wannan abun. Ina ɗaukan yana ɗaya daga cikin abin da yake mai da masana'antar mu baya, saboda babu wani mawaƙi ko ɗan fim ɗin kudu da yake yin abin da muke yi.
Da kai zancen aure, sai nake tuna wani ƙalubale da ake wa film makers da kuma mawaƙa, cewa ga 'yan mata nan birjik a industry, amma sai ka ga actor ya ƙi zaɓar ya auri 'yar fim, ya fita waje. Ita ma 'yar fim ɗin ta fi son ta auri wani daga waje. Akan samu auren a juna, amma dai bai da yawa. Kai a karan kanka ya kake gani? Misali, akwai wata wadda kake jin da za ka yi aure?
Shi aure fahimta ne. Duk wacce aka ce gashi mun fahimci juna da ita, zan iya aurenta. Kuma 'yan fim da yawa sun auri 'yar fim da yawa ma. Eh, ni ma da zan samu wacce mu iya samun fahimta da ita, zan iya, duk da dai ban soyayya da kowace fim ko ɗaya, amma da zan iya samun wacce zan iya samun fahimta da ita, tunda aure fahimta ne, zama ne na dindindin. To kaga zaka zama very careful, rayuwarta da naka zai iya nisa ku zama na dindindin din.
Kai me yasa baka da wata wadda kuke soyayya ɗin a yanzu?
Kawai ban da ra'ayi ne gaskiya.
Me za ka ce a ƙarshen ƙarshe game da film industry? Me fatan ka?
To, fata na abu guda biyu ne. Don Allah, musamman mu masu tasowa, mu zama very careful. Sana'ar mu sana'a ce mai matuƙar daraja da kima a duka duniya. Wallahi mu canza akalar sana'ar mu, mu mai da ita kan turbar darajarta da Ubangiji ya mata. Mu toshe kunnuwanmu akan ƙananan ƙananan maganganun nan. Sannan mu kau da kai akan wai wancan wancan bai taimake ni ba, wancan bai mun ba, wancan bai mun ba. Ba sai wani yawa ba, za ka iya ma kanka. Ka mai da hankali, ka fito da tunaninka. Tunani shi ke zama baiwa. Ka fito da tunaninka, ka bayyana wa duniya shi, za ka kai duk inda baka taɓa tsammani ba. Muna godiya ga masu bibiyan films ɗinmu, saboda su ne gatanmu gaskiya. Ni ban da wani gata da ya wuce masu bibiyan films ɗinmu, saboda su ne suke kai matakin da muke kaiwa, su ne suke supporting mu, su ne suke ba mu duk wani abu da muke buƙata.
To, Yusuf Lazio, mun gode ƙwarai da gaske.